Rantse da Allah ne ya halicce su.
Manyan malaman ƙasa da fastoci.
Da Allah a saurara. Suka ce in an bar musu gwamnati, to za su dawo jam'iyyar APC. Kaga kenan abin da mu muka fahimta shine abin da aka yi a wannan kotun ma kamar ba alƙalanci aka yi ba, ba hukunci aka yi ba, wani abu ne mai kama da maslaha ko wani abu mai kama da yarjejeniya, wanda a ƙarshe kuma waɗanda aka yarjejeniyar da su ba su cika alƙawarin yarjejeniya ba. Da wancan hukunci da aka yi ba a doron shari'a ba da sunan maslaha, da wannan hukunci da aka yi da wannan aƙida tasu na suka kasa cika alƙawari, duk idan ka haɗa wannan ba zalunci ba ne? To har ya zuwa yau ni Alhassan Ado Doguwa, a matsayina na musulmi wanda na yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, na kuma yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma na yi imani da ranar tashin alƙiyama, ina nan akan bakata cewar wallahi al'azimu wancan abin da aka yi da sunan maslaha ko sulhu, aka ɗauki kujerar gwamnan jihar Kano aka ba wa waɗannan mutanen, wallahi zalunci. Kuma ina ƙara jaddadawa mutane da duk wanda ya yadda ya ji da wanda baya so ma ya ji ya ji, ina nan akan bakata. Karatu ko wani irin karatu kai, ko dan ba'ura ne kai, ina so in gaya muku Allah ba a zalunci. Kuma na ƙara faɗa, wannan al'amarin ba daga Allah yake ba domin zalunci. Kuma har yanzu muna roƙon Allah da wanda suka assasa wannan zaluncin da wanda aka zalunce mu aka amfana musu da wannan zaluncin, muna jira Ubangiji Allah subhanahu wataala, domin shine alƙalin ƙarshe.
Gaskiya.
Ko ba haka bane? Allah shine alƙalin.